إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan Zulqa'ada, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 23 ga watan biyar miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa, wanda wannan shine darasinmu na 20 daidai a cikin wannan littafi. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda wancan sati malam ya ce mana mahiyar sunna, mecece ake ce ma sunna, wanda mun yi bayani kalkasuwar sunna da ma'anarta na yare na larabci da kuma ma'anarta na shari'ar musulunci. Muna fahimta, wanda a jimilce dai mun yi bayani abin da ake ce ma sunna shine abubuwan da aka samu wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na maganganu ko na ayyuka ko na wasu abubuwa. Sai dai akwai abubuwa wata sunna wadda ta shahi kawai khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu kamar misali, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana arman mace nawa? Sama ga huɗu ko? To yanzu zaka iya arman mace da huɗu kace sunna ce kana koyi da annan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam? A ba zai yiwa ba ko? Haka yanzu in ka ɗauka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi Allah ya hana mishi cin me? Sadaka. To yanzu kai ka ce baka cin sadaka da shi da wa zuriyar shi. Muna fahimta ko? Akwai hukunce-hukunce wanda manzon Allah khasatan shi kadai suka shafa, ba su da alaka da mu. Muna fahimta. Sannan kuma akwai wanda suke baki ɗaya suna da alaƙa da mu. Kenan duk wanda bai cikin wa'ancan, in ka ɗauki sharhin Aqidatul Wasitiyya, Alamatul Usaimin ya kawo irin wannan da sharhin me ake ce mishi na ga sunan malamin nan. Almuhimmu dai malumai da yawa sun yi rubuce-rubuce kan irin wannan abubuwa, musamman cikin littattafai wanda suke na aqida. Muna fahimta ko? Amma da abin da yake wahayi ne, ko manzo Allah ya magana kan kaza kan kaza kan kaza, to wannan abin ya shahi al'umma ne. Muna fahimta ko? Kuma wanda ana buƙata al'umma su yi koyi da shi. Wanda sai muka je kan gaba na gaba, kishiyar sunna ita ce bid'a, wanda malam ya ce ma hiya sunna, ya ce hiya dudul bid'a, sai ya ce to al bid'a. Wanda yan uwa, bid'a tana da haɗari ƙwarai cikin al'umman musulmai. Haɗarinta, malumai irin su Ibnu Qayyim da su Ibnu Taymiyya suna cewa bid'a uwar kahurci ce. Muna fahimta, tana kusa da shi. Duk da in ka ɗauka hatta daga cikin bid'o'in akwai bid'o'i na kahurci. Akwai ɗan bid'a da kahuri ne tantagarye shi.
Muna fahimta? Na daga cikin su irin wanda zai yarda salatul fatihi ya amso ta daga manzon Allah ne, kuma ya yarda cewa salatul fatihi tahi alqur'ani so 600,000, ya yarda Shehu Tijani ya haɗu da manzon Allah, kaga wannan ba musulmi ba ne, arne ne. Muna fahimta ko? Wannan salatul fatihi eh ita eh Allah ya sa mu cika da imani. Za mu zawa mu je insha Allah. Malam ya ce su'al, tambaya, mahiyal bid'a, mahiyal bid'a, mecece bid'a, me ake ce ma bid'a? Yace jawabu, amsa, al bid'atu, abin da ake ce ma bid'a, sai ce hiya ihdathu amrin fid din. Al bid'atu hiya ihdathu amrin fid din, shine mutun ya kirkiro wani abu a cikin addini. Yace yashbahu an yakuna minhu, abin nan yana kama da addini, walaysa minhu, amma ba addini ba ne. Mun gane wannan? In ka ɗauki al-i'tisam na Imam Shatibi da Mukhtasar ɗin shi, zaka ji wasu kuma ta'arifat wanda suke yi ma bid'a, wanda duk kusan wannan ne. Mai yawanci abin da ba su kawo shine yashbahu an yakuna minhu, wanda yake kama da addini. Muna fahimta ko? Kenan abin da ake ce ma bid'a, ya ce shine ihdasu amrin fid din, mutum ya zo da wani sabo a cikin addini, yashbahu an yakuna minhu, wanda yake kama da addini, walaysa minhu, amma ba addini ba ne. Wanda in muka zo a irin wannan gaɓoɓi muna kawo misalce misalce da dama, wanda wallahi matakar musulmi ba su tashi suka yi haɗa da ƙananan bid'o'i da suke kallo tattare da su ba ko, wallahi sai sun haɗa cikin manya-manyan bid'o'i. Muna fahimta? Yanzu ka ɗauka misali wannan zaman mutuwa da ake, ka ɗauke shi ba komi ba ne, ai al'ada ne, an riga an saba ko? Ka san ahalus sunna da yawa sun haɗa cikin wannan, suna irin wannan abubuwa. Sai ce to ya za ni, abu ne na ce ba a yi, an ce sai an yi. A to shi yasa kai tun da sauran ranka kai wasiya, ka ce baka yarda da wannan ba. Duk abin da ya shahi abin da yake bid'a ne wurin mutuwa, kai ka barranta, duk wanda ya ba da yawunka ba yayi. Kun san kahin zuwan musulunci lokacin baya, in aka yi mutuwa har wasiya mutum yake, haya ake ɗaukawa ta masu kuka, wanda yana daga cikin abubuwa wanda manzo Allah ya ce kafirci ne, al'ummar shi ba za su bari wannan kukan mutuwa a ce na shiga uku na lalace. To lokacin nan masu kuka ke da kwaye da ake ɗauko hayar tabarmi da ruha yanzu, haka ake ɗauko hayar su su zamna su yi ta darza kuka. Muna fahimta?
Kuma faɗi ba.
Har yanzu ana yin shi, a ɗauko haya masu kuka.
Kuka mata masu hamma ko kira sa ko rayuka.
Eh, kaga wannan duk jahiliya ce, musulunci bai yarda da shi ba. Muna fahimta? Dama mu mun yi imani da mutuwa, mutuwa tana cikin mu, tana daga cikin abubuwan da duk musulmi yana jiranta. Har ma kahuri ya san dole zai mutuwa ko? Ina hira da wata kirista, me yasa ta shigo musulunci? Ta ce tana daga cikin abin da yasa ta shigo musulunci, abin da ke da kwai na musulunci bayan mutuwa. Muna fahimta? Ta ga tanadin da musulunci ya yi ma mutum matuƙar ya bi shi bayan ya mutu. Akwai tsari da kan gado. Saɓanin sauran hanyoyi wanda ba su ba. Yanzu in ka ɗauka masu cewa shewanci zai sa su cikin aljihu, kai yanzu wannan hanya ce ta masu hankali. A? Shehu wai ya ranga ɗaka aljihu, wai duk bala'in na alkiyama kai baka sa ana yi ba. Ai ka iya zama mahaukaci. Ko zan ce ko a nan duniya mutum ya ce zai saka cikin aljihu ya wuce da kai, ka ce wani irin aljihu ne, wace irin riga ce wannan? A? Ko kun yarda a sa ku cikin aljihuna? Za mu zawa mu ji
Mata ma wani
a ai daga ka haɗu da su na Dr. Jamil ya ce wai Shehu ya yi mutuwa ne irin mutuwar Fir'auna. Yana cewa hamsa da ƙaya, ya Allah ba ni minti 5. Ai shi ma Fir'auna haka ya zo ko? A? Malumai suka ce abin da ake ce ma bid'a a yare na larabci, suka ce ai hiya Inshi'a'u ala ghairi misali sabiq, kayi kirkira na wani abu wanda babu wani wanda ya gabace ka akan shi. Muna fahimta ko? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce badi'us samawati wal ard, ai Allah shi ya kirkiri, shi ya kage halittar sammai da ƙasai. Muna fahimta? Ai ba wanda ya riga Allah akan wannan. Ko wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka gaya musu qul ma kuntu bid'an min rusul, ba ni ba ne ba na harko a cikin ma kuntu bid'an, ba ni ba ne ba na harko a cikin wanda Allah subhanahu wataala ya fara aiko, ya aiko suna isar da saƙon shi. Ko ashe akwai wasu manzanni baya. Muna fahimta ko? Kenan abin da ake ce ma bid'a a yare na larabci, kenan mutum ya kirkiri wani abu wanda babu wanda ya rigaye shi akan shi. Shine ai ta samun kullum innovation iri-iri, ko ai ta kirkira abubuwa, ya zamana a ce ka kirkiro wani abu wanda duk duniya gare ka aka fara ganin shi a rayuwa, wannan abu ne daidai. Muna fahimta? Shi yasa ka ji bid'a a yare na larabci bata saba ba. Ana sa a yaren larabci mai so ya zama dan bid'a babu wani abu. In ka je wurin tela ka ce so nake kamar riga wadda duk duniya ni kadai na fara sa irin ta. A muna fahimta? Kenan ka ƙagi wani abu wanda yake baka da magabaci a kan shi. Amma a shari'ar musulunci sai suka ce ai hiya kullu ma uhdisa fi dini mimma laysa lahu aslun fi shar'i, shine duk abin da aka kirkira a cikin addini, ya ce mimma laysa lahu aslun fi shar'i, wanda bai da asali a cikin shari'ar musulunci. A duk abin da aka kirkira a cikin addini wanda bai da asali shi ake ce ma bid'a. Kamar yadda Imam Shatibi ya rage a cikin al-I'tisam nashi yake cewa ai al-bid'atu, kun ga ita wannan bid'a, ya ce hiya dariqatun fid dini muhtari'a, ai hanya ce a cikin addini wadda aka kaga aka yi karayanta don ta zama na kishiya ga sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace to dahi shari'ata, ya ce yuqsadu bisuluki alaiha mubalaghatun fi ta'abbud, ya ce an kirkire ta ne wai dan ta zama hanya mai tsanani a wurin bauta Allah subhanahu wataala. Bid'a tana da wahala. Sai ka ji an baka wani zikiri 1313, a 317, ka ji an ce ka nemo wasu abubuwa masu wahala, wani zikirin a ce ka yi daga tsaye kana yawo da carbi, wani zikirin a duk bid'a kenan. Duk wani abu da ya wuce sama ga 100 musulunci bai mai limit ba, ya bar shi sake. Daga kaji an ce ka yi abu 100 da kaza ko ana hau da wasu 'yan kai, muna fahimta, duk bid'a ce. A kaji an ce a kai 777 ko kai shi wasu tarkace da ake ta kirkira, to duka bid'a ne. Muna fahimta? Amma shari'ar musulunci fa, kalla addu'o'in sahi, kalla addu'o'in marece, yadda suke da sauƙi, wani wuri kai ɗaya, wani wuri kai uku, a wani wuri kai bakwai, mai yawan shine zaka 100. To shine duk abin da ya wuce 100 musulunci bai mai kaidi ba. Muna fahimta? Kai tai. To amma sai ka ji an baka wani wuridi ka tashi cikin dare, in za ka wuridin ka nemo wani turare, duk wannan ba hanyar manzo Allah ba ce ba. Ba laihi in za ka gana da Allah ka sa turare, muna fahimta, amma a nemi wani sunan turare a ce ka nemo wannan turaren, turaren da ke kira aljannu ne. Da yawa daga cikin matasa sun haɗa cikin wannan halakai. Akwai wasu da suke nan suna yaudarar mutane, sai su ce za su baka wani wuridi da za su cika ma balis da kuɗi. Kun gane? Sai ka ga mutum ya shiga ɗaki ya ƙi hitawa, kai dibin karatu yake yana can yana wannan abu. A ce ka nemi wata riga fara ka sa, duka bai cikin sharaɗin ganawa da Allah. Muna fahimta ko? Addinin musulunci yana da sauƙi, ko a ƙayyade wani lokaci a ce sai wannan lokacin mutum zai yi addu'a. A'a. Wani ya ce wani lokaci ya kamata in yi addu'a, na ce kowane lokaci, ko ba haka nan ba ne ba? Na ce amma musamman cikin dare, yadda Allah yake karɓa addu'a cikin dare, haka Allah yana karɓa addu'a wajen dare, ko ba haka nan ba ne ba? Ya ce ya ku bayina, kuna saba mini cikin dare, cikin yini, ina zawa da dare ina cewa ke son in yahe mai. Haka ana sabawa da daren kuma da rana yake cewa ke son gafara a gafarta mishi. To kai da an ce gafara sai da dare babu matsala.
A koko da an ce ba a yahe zunubi sai da dare, akwai matsala ko babu? In ka saba cikin ranar kahin daren kai mutu fa baka tuba ba. To shi yasa ita bid'a tana da wahala, tana da tsanani, wanda akwai dalilai da yawa na addinin musulunci wanda suke haramtar da bid'a kai tsaye. Wanda hadisin Abu Wa'il yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zana mana wani zane babba. Bayan ya zana zanen sai ce sai wani tsage haka dama da hagu. Muna fahimta? Kamar yanzu me ake ce mishi ayi ina scientific me ake ce ma abin nan? Subhanallah. Droit ko? A? Haka nan ne? To ai tarasan wani droit. To sai yanzu a zo ai tarasan wasu ƴan ƙananan wasu a wasu rassa haka. Yanzu kamar misali ka ɗauki icce yana tsaye ko? To yanzu sai ka ga wani reshi ya hito nan ko? Wani reshi ya hito nan, wani reshi ya hito nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan shine Siratul Mustaqim. Muna fahimta? Sai ce wannan kuma ƙananan shine bid'a. Kowace hanya nan a shedan ne ke ta kira sama hanyar nan, ka zo kai kaza, ka zo kai kaza. Sai ce bayan manzo Allah ya gama wannan zanen sai karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ce kaga wannan hanya ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, wanda da yawan malamai suka ce Siratul Mustaqim shine suka ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tattabi'u subul, as-subul shine wannan tare tare din. Allah ce in kuka bi su fatafarraqa bikum, za su raba ku. Ko ba haka nan ba ne? Za mu ji daga cikin illolin da bid'a take da, tana kashe musulunci, tana raba kanun musulmai. Eh, ni yanzu ban san dan bid'a, ban ƙaunar shi, yana bani haushi in na gan shi. Muna fahimta? Saboda me? Yana cin gyaran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ji Imam Malik ya ce duk wanda yake tunanin wai a cikin addini akwai wata bid'a mai kyau, yana tugumar manzon Allah da ha'inci, yana kallon manzon Allah ya ɓoye addini. To wannan zaka so shi ka kaunace shi? Za mu zo mu ji mi malamai suka ce dangance da mu'amala da shi. Wanda haka akwai hadisin Irbada bin Sariya wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muni wani wa'azi mai tada hankali, muka ce wai manzo Allah ko dai ban kwana ne wannan? Sai to in ma shine manzo Allah to yi mana wasiya. Sai ya ce to na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku, daren su ma kamar rana yake, lailu haka na haru ala yazigu anha illa halik. Menene? Yace ku yi riko da sunnata, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnata da sunnar kalifofi na shiryayyu. Manzo Allah ya ce wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasira, duk wanda ya tsawon rayuwa a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, shine bid'a. Muna fahimta ko? Wanda akwai hadisi na Bukhari da Muslim ƙarara wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga bid'a. Wani wuri ma Allah cewa ya amlahum shuraka'un shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zinillah, ko ma lam ya'zin bihillah. Wai ko suna da wasu magabata ne wanda suke shar'anta musu wani abu a cikin addini wanda Allah bai shar'anta musu ba. Muna fahimta? Yanzu ka ɗauka duk mai yin wazifa ka ce ya gaya ma ina Allah ko manzon shi ce ai wazifa. Mai zikirin juma'a ina Allah ko manzon Allah ya ce ai zikirin juma'a, bai da wahalar banza yake wallahi. Ba sakamakon da zai samu sai dai na shan kashi in ya mutu bai tuba ba daga wannan zikirin da yake yana kallon zai samu lada. Saboda me? Kawai wani ƙato ne da ya sha kunu ya shar'antar da wazifa da zikirin juma'a. Wani ƙato ne da ya sha kunu ya ce ku yi salati 11 bayan sallah, ku yi hailala 11. Wani ƙato ne da ya sha kunu ya ce a yi sadaka uku, a yi ta 40, a yi ta 7. Yanzu saboda wahalar ta ku ga mutane sun haɗe ba sai a ce a sadaka guda za a yi. A ashe ba addini ba ne. In addini ne yanzu ka isa ka ce kai aini sallah guda za ka yi? A sai kai sun ce a'a mu gidanmu sadaka guda za a yi. Daga ayin wannan ta ranar da aka kai shi ko sadaka uku to ba ta sati, ba ta 40, ba ta shekara, ayi shi kenan an gama.
Bid'a kenan. Tana da wahala, haka Imamu Shatibi ya ce. To kawai wasu ne suke shar'anta wasu abubuwa. Allah ya ce, oh, wai ku masu yin bid'a ko ku masu bin koma bayan Allah, wai kuna da wasu ne wanda suke shar'anta muku wani abu a cikin addini koma bayan Allah ne? Suke muku izini ku tai ku yi. A cikin addini ba a ɗaukan magana kowa, matuƙar ga ƙur'ani ga hadisi, kowane ne shi. Yanzu ka ɗauka yau in ka zo ka ce kana son ka shiga ɗariƙa, ka san sai an baka sharuɗa. A in ka ce yau ku gwada ustazai, ku ce a kai ku wani Shehu ya baku ɗariƙa, sai ya zama da kai ya baka wasu sharuɗa ha. Ba ku gane ba?
Ni na ga wani yadda ya kwana 15 kuma cikin shan da ya zo ya
Eh, wannan ya shiga kalwa ne.
Ya wuce.
Kun gane, za a ce ma to ita ɗariƙa hanyar Shehu Tijani ce wadda take zuwa wurin manzo Allah, kaji? To kai haɗa ni da manzo Allah, raba ni da Tijanin mana. Koko sai a baka wasu sharuɗa. Ita ɗariƙa in an shiga ba a shan ta, to da ɗariƙar ta nan ta mayau da rake ne, ita ce ba a shan taba, ta kirki har giya ana sha. Ko ba haka nan ba ne ba? Za a gaya ma sharuɗa, to akwai zikirin sahe, akwai na marece, shine wazifa. Duk matsalar da ake ciki kakka yarda journey ya huce ba kai wazifan nan ba ko da so guda. Akwai salatul fati, akwai jauhara, akwai kaza, akwai kaza. To yanzu in tambaye ka, wace hanya wannan musulunci ne? Kai da zaka shiga musulunci an baka rukunin musulunci, kuma a cikin musulunci akwai wata hanya wadda in zaka shiga sai an zo an sake baka irin wannan sharaɗin, suna da nasu na daban bayan wanda musulunci ya zo da su, kuma a ce addini guda ne. Ko ba ku gane ba? Yau in ka shigo musulunci ba kalmar shahada za ka yi ba. To yanzu in kana musulmi ka ce za ka shiga ɗariƙa, wasu sharuɗa ne daban za a baka. Abu guda ne. A ba ku gane ba ko? Akwai wani profesa yana rubuce-rubuce, profesa ne ɗan boko ne cikakke, Profesa Dawudu Ujobi. Ya ce ya yi addini huɗu a rayuwar shi. Ya ce ya yi addinin tsahi, ya yi kiristanci. To shi kiristancin da ya yi nan ya fi ƙwarewa a cikin kiristanci. Ku je ku rubuta za ku samu shi, yana da littattafai daban-daban wanda sai da ya kai hatta Amerika tana farautar rayuwar shi. An ɗauke su an kai su har Sudan, sun yi karatun musulunci a matsayin kiristoci ne wasu suka je suka yi karatun musulunci don su kawo rudani da hayaniya a cikin musulunci. Mu ne nan muke kwana. Su ɗaukan mutane suke su kai su University Islamic na musulunci, su je su karanto musuluncin suna fastoci don su zo su rinka tullo shubuha cikin addini. In ka ce kaza a ce ai can Allah ya ce kaza. To yanzu sai Allah ya taimake shi ya sa mai san addini, sai ya ce sai ya shigo ɗariƙa, sai ya ce sai ya shigo musulunci, ya ce op, sai ya gano ashe ba musulunci ya shigo ba, ɗariƙa ya shigo. Sai bayan ɗariƙa ya ce sai ya shigo musulunci, ya ce to ya shi ma kaulaha ma in ya zo ɗiyar wani gingime mai Shehu yake arme. Ku shiga ku diba ku gani Profesa Dawud Ujobi. Ai ba dan kan mu ki bayanin namu ba, da mun taba ku ji irin abubuwan da ya zamna ya gani gidan shehu. To duka wannan bayani da muna yi wallahi ba na kiyayya ba ne ba. Dan in kiyayya ne wanda zaka kiyaye da shi ai ya mutu, ko ba haka nan ba ne ba, ka ci riba. To kana magana ne kan wanda ake wawunta da suna addini. Ba mu da wata matsala da kowa. Mu matsalar mu guda shine muga kana juya baya da abin da manzo Allah ya zo da shi. Mu ce ga addu'a da manzo Allah ya karantar, ka ce a akwai wani zikiri da Shehu ya samu cikin wani takarda. Eh, ina muku wannan bayanin bambance lokacin muna tare da wancan ɗan hayani. Akwai jauhara, ita tana da matsayi ƙwarai a cikin tahiyar Tijaniya. Duk wanda ba ta Ita ba a karanta ta ba arwalla, ba a karanta ta daga tsaye kuma. Cewa ake in ka karanta ta ba ka da arwalla ko ka karanta ta daga tsaye za ka iya haukacewa. To ana nan ana tahiya ana tahiya. Mu daman lokacin da muke makarantunsu ne, mun taso ba wasu makarantu na ahalus sunna ko sai makarantunsu. To sai muke zuwa karatun. To sai suka rinka tulla mana wannan abubuwan cikin kanunmu. Har muka kai muka fara yarda da wasu abubuwa, muna koyon wasu abubuwa ciki. Mun yi imani da salatul fati ya yi kowane salati ha. Ha ba mala. To, uwa ma'alu sunna ne, bayan bid'a ba ne ba. Su duk wannan tarkacen dai su dibi suke dabo mai nisa cike ba. Yanzu wata rana bayan muna karatu mun samu makarantar Ahlus sunna, mun san aqida, sai wani cikin yara ya zo gidanmu yake ce makannena wannan jauhara duk wanda ya kuskure ya karanta ta ba wallahi sai ya haukace. Na yi dariya na ce wannan maciya ce, Allah ya bai mata albarka. Subhanallah Ustaz, ce wannan kawo. Na ce dan kakka dibi ina da Allah bari in shiga ban ɗaki in yi tsari in hito. Ya yi imani, HDN ne, ya aza hannu bisa kai yana kallon zane lalacewa. Wallahi yanzu yana jandarmu. Na karanta na ce ta yi ko in ƙara karanta, na ƙara karanta na ce to duk ƙarya suke mai da rana iska kawai. Haka suka yi ta cutan mu. To tun daga nan kuma sai ya gane ashe ƙarya ce. To an ce ai haka suke tsoratar da mutane. Mu ma farko mun ji tsoro yadda muke ake girmama jawharan nan. Ha ba malam. To Allah ya sa mu cika da imani. To kun ga shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kashedi yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin, a jika ji, man ahadatha fi amrina hadha, fi amrina hadha, wanda ya kawo wani abu a cikin wannan al'amarin namu mi musulunci, manzo Allah ya ce fa huwa raddun, za a mayar mai da kayan shi. Wani ruwa sai ce man amila amalan, duk wanda ya wani aiki laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a ciki, shi ma fa huwa raddun, za a mayar mai da kayan shi. To shi yasa ban shakka ko kaɗan kan mai wazifa ko salatul fati ko zikirin juma'a ko wani hayaniya na bid'a, wallahi na san wahalar banza kake yi, ba wani sakamako da zaka samu ciki. To in kuma na da ka samu sakamako, to na karyatar da wannan abin kenan. Koko a kaga mutane sun haɗa kai ana la ilaha illallah, hawa kai yanzu wannan zikiri ne, kana ambata Allah kana rawa.
Ce annabi ya wannan ba kana yarda.
A ce duk su Abubakar sun haɗu suna gama kai tare da manza Allah. To shi wannan kyallen uban wa ake shin huɗa mashi warin nan? Ba ku san signification wannan kyallen ba ko? A wannan kyallen Allah na nan, manza Allah na nan, Tijani na nan. Ita sharaɗin wazifa ma in kana yi za mu zawa na daga cikin sharaɗin wazifa in kana yi dole ka rinka halarto da Shehu a gabanka, ka bar hango kowa, Shehu za ka sa a gabanka. Za mu zuwa wata rana mu ga muku kun sharaɗin wazifa. In za duk wanda shi yasa wani wata rana na ji shi yana hayaniya wazifa, na ce zo, wa ya baka wazifa? Duk wanda kaga ana wazifa ya je ya zamna, kawai rishin sanin ciwon kai ne. Ba a shiga wazifa haka sai ka je gaban Shehu ya baka wa. To da yake akwai muhammadawa ɗan iska jahilai wanda ba su yi karatu ba, su limin ya ba annabi ne ake sai su je su zamna, su ma da katon carbi su yi ta yi. Kalla kishiya ce fa, manzo Allah ba addu'o'in sa ya karantar ba, su sai suka hiddo wazifa, ya hiddo addu'o'in marece suka yi wazifa mata isuwar su ba. Wannan ba a ganewa. To wallahi ganin kima yan bid'a idan mu dishi ya ja mana wannan hayaniya. Muna kallon girman sa a idan mu, wanda yan uwa Bari mu ketara gaba na gaba kawai. A gurguje, dangance da haɗarin bid'a. Malumai suka ce bid'a tana da haɗari ƙwarai a cikin al'umman musulmai. Na farko suka ce tafriqu kalimatul muslimina, tana raba kanun musulmai, tana raba musulunci. Muna fahimta. Suka ce saboda ita bid'a tana tsaga karari da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai yanzu ka ce carbi bid'a ne, wai in ka gan shi da carbi zaka ji kana kyamata shi ta dalilin wannan abin da ya ɗauka, ko ba haka nan ba ne ba? A ka ce manzo Allah ya hana take wando, ka gan shi yana take nashi. Ka ce manzo Allah ya hana aske gemu, ka gan shi yana aske nashi, kuma ya sani. Koko a ai kaga kun rarrabu ko? A gurje suka ce abu na gaba shine ziyadatun fid dini bighairi dalil. Ita bid'a ƙari ne a cikin addini bighairi dalilin, ba tare da wani dalili ba. Yanzu ka zo ka ce mai zikirin juma'a ya baka dalili, bai da wani dalili a shari'ar musulunci. Ka zo ka ce salatul fati a baka isnadi ina ta take ga manzo Allah, babu. Ina ta, ka ce a baka dalili sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, babu. A baka dalilin taron zanen suna, kai a baka dalilin zanen suna hannun masallacin, babu. A baka dalili kan walima ta zanen suna, babu. Sai wahala. Shi yasa Kabiru Gombe ya ce ita bid'a ko dan saboda wahalar ta sai ka barta. Wani ne wai matar shi da ta aihu aka sa shi ta kashin kuɗin nan, sai ya ce to daga ta ƙara aihuwa ba shi ba taron biki. Aka ce wani ko ka shiga da izala ce, wallahi ma izala ce dai na shiga, amma dai ni ba ni. Ai ka kalla kai da kanka ka san wannan tsarin bai kama da musulunci ba. Ka kalla irin wahala da ke da kwai a ciki, musamman ga wanda bai da, ko ba haka nan ba ne ba. Amma musulunci kaga hatta ragon suna wallahi in baka da lokaci ne shikenan ya sauka kanka. To amma saboda jahiltan ma addini da kirkiro mana abu a cikin addini ba tare da dalilai ba, ya sa muna kallon kima, sai an siyo goro, sai an siyo dabino, sai an biya malamai kuɗin zanen suna. Kata amma yanzu mutane a duk sun gane da taron zanen suna tun sattar wani suna a ce sattar sattar taranta aka ce ba a zanen suna ƙarfe 8 ha tun da ƙulillin sahiya ake yi. Kai malam, bid'a ba ta yi ba. Suka ce na daga cikin haɗarin bid'a ai al-istighna'u anis sunna. Mutum yana wadatuwa da sunnan manzo Allah sai ya kama bid'a, ko ba haka nan ba? To kai yanzu an ci salatul fati ya yi alqur'ani so 600,000. To kai ina bata maka kanka lokaci kai ta karanta alqur'ani? Ga salatul fati wanda in kai ta wadace ka, ga salatul fati wanda in kai daɗe ta hita manzo Allah, ta hita zikirin duniya. A koko an hana ka in an sallame sallah kai addu'o'in da manzo Allah ya karantar, an ce kai hailala 11, istighfari 11, ko ba haka nan ba? Ai kaga ɗaya yana wadatar da kai da sunna ko? Wannan yana daga cikin mi hadarin bid'a. Saboda mi suka ce fa innal mubtadi yara anna fi'lahu afdalu mimma ja'a bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dan bid'a yana kallon bid'a shi tahi falala saman kan abin da manzon Allah ya zo da shi. To in ba haka nan ba, me yasa bai bari yabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko ba haka nan ba ne ba? Ka tambayi kanka me yasa bai bari yabi na manzon Allah? A yana kallon yahi mi yahi falala. Kai wannan ba a gane karatun. A haba haba. Ka ga mutum da ƙaton carbi yana ɓata ma kanka lokaci wala. Sannan na daga cikin haɗarin bid'a shine me? Tana kashe sunna. Mun gane? A tana kashe a rinka kallon kima na sunna. Yanzu ka kalla sai da ya kai uwayenmu da kakanninmu ba su ma gano taron zanen suna ba addini ba ne ko?
Ba su gano sadaka uku da ta bakwai da ta 40 ba addini ba ne ba ko? Ba su ma gano yin addu'a bayan sallah ba addini ba ne ba, irin wanda ake istighfari 11, halala 11, salatu annabi 11. Ko ba haka nan ba ne ba? Saboda me? An yi ta tallar bid'a.
Salatul Fatih ma wa wasu
Ba su a'a su da man uwaye da kakanni mai yawanci abu su dai salatul fatiha an nuna musu salati ne mai daraja. Shi yasa ita mai bid'a kullum mai yinta yana kallon yin wannan aikin da yake ya hi falala saman kan abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda akwai maganganun sahabbai da tabi'ai da magabata na ƙwarai kan dan bid'a. A yanzu an yi kan bid'a ko? To kan dan bid'a. Wanda Ibnu Umar radiyallahu anhu yake cewa, radiyallahu anhu ma yake cewa, ya ce kullu bid'atin dalalatun, ya ce ita bid'a dukkan taɓata ce, ya ce wa in ra'aha nasu hasana, ko da kuwa mutane suna kallon wannan bid'an mai kyau ce. Muna fahimta, dukkan taɓata ce, ko da ko mutane suna kallon wannan bid'an mai kyau ce. Shi yasa Ibnu Mas'ud Allah ya kara mishi da sai ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, ya ku al'umma ku bi sunna, ka ku kirkiro bid'a. Ittabi'u wala tabtadi'u. Yace wa kullu bid'atin dalala, ita bid'a dukkan tabata ce, kamar yadda manzo Allah ya ce a hajjatul wada ko fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, ita dukkan tabata ce. Duk wanda kaji ya ce akwai bid'a mai kyau a addini, to wallahi yana tuguma manzo Allah da ya ɓoye addini. Imamu Malik rahmatullahi alaihi yake cewa man ibtada fil islam bid'atan war'aha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ya ce khana risala. Ai man ibtada fil islam bid'atun, duk wanda yi wata bid'a a cikin addini yana kallon wannan bid'an mai kyau ce, ya ce faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, tabbas yana tuguman manzon Allah da ya ci amana addini, yana tuguman manzon Allah da ya ci amana Allah, yana tuguman manzon Allah da ya yaudare mu, ya ɓoye mana wani abu a cikin addini. Duk wanda yake kallon bid'a akwai mai kyau, to yana tuguman manzon Allah da ya ɓoye addini, yana tuguman manzon Allah da ɗan yaudara ne, ɗan cuwa-cuwa ne. Muna fahimta ko? Saboda mi? Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risal. To shi yana kallon manzon Allah ya ɓoye, manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce, to shi ya ce akwai hasana, akwai mai kyau. Duk wanda ya ce akwai taron zanen suna, duk wanda ya ce akwai sadaka 40, duk wanda ya ce akwai ta shekara, akwai ta bakwai, duk wanda ya ce akwai wazifa, duk wanda ya ce akwai addu'o'in da ake bayan sallah irin a yi cikin jam'i, to yana tuguma manzo Allah da ya ɓoye addini. Muna fahimta? A? A ba a gane ba ko? A? Wai ba ku gane ba, tuguman manzo Allah yake wanda ya ɓoye addini. To wannan abin so ne? A? Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa, ya ce usulu sunnata indana, mu asalin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin mu, sai ya ce ai at-tamassaku bima kana alaihi ashabu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine mutun yayi riko da abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi riko da shi, ya ce wa tarkul bid'i, da barin bid'a. Su wannan su ne asalin addini wurin su. Mutun yayi riko da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yayi waci ya raba kanshi da duk wata bid'a. Ai mun ga me ake cewa bid'a ko? A? Allah ya sa mu cika da imani. To shine daman karatun aqida. Kai haƙuri zaka ji ana ta wallahi cikin ana sassauta kalaman ne. Ana ƙetare wasu wanda ana kallon in an gaya ma kai ba fahimta ba za ka yanzu. Ko ba haka nama? Saboda yadda ka taso kaga gida ana yi kuma a ce duk bata ne, bata ne. Gaba na gaba shine hukumul mubtadi', hukuncin dan bid'a.
Wa mawqif ahli sunnati minhu, da kuma matsaya ahli sunna a wurin dan bid'a. Suka ce hanya na farko shine mi ana yi ma dan bid'a wa'azi. Ya zaka mu'amala da shi? Hanya na farko suka ce ana yi mishi wa'azi, ana yi mai nasiha, ana yi mai wa'azi mai kyau cikin salo da hikima yadda zai fahimta addini, amma ba kowanne ba. A mataki na farko kenan. Mun gane, in ka ga mutum da carbi ka jawo shi ka ce haba dan uwa, kai mutum mai hankali irin ka, ga yadda manzo Allah ya ce ai da hannu ka riƙe wannan abin, ina kai ina shi, ai kai da hannu shi manzo Allah ya karanta ko kai. Wani ya ce malam carbin asali ka je ka bincika, fastoci suna da nasu, addinin Yahudawa ga sunan tarkace iri-iri. Kawai da kuka zo kuma sai kuka aro, sai kuka yi musuluntar da naku, kuka ce ga liman nan ga ladan, uban wa ya sa musu wannan sunan? Kai ne ka sa musu. Shi yasa da yake ba addini ba ne aka yi wani dan ƙarami ko yanzu da technology ta ci gaba aka yi wani gwarɗeɗe kamar montar ana sawa ga hannu ko kyau bai da. Yanzu da aka ci gaba har aka muku da salula ko ka rinka da dangwalawa
Har na ci suke yi.
kaji ko.
Abin kirki ne suna.
Suka ce hanya na gaba ya ake yi? Suka ce fa in asarra wa'aba, sai ya ce to fa yuhadhdhir minhu, in ya dage akan wannan bid'ar tashi kun nuna mai ba kyau ya riƙe, ya ce to sai ku tsoratar da mutane, ku rinka ambata sunan shi karara, ku ce wani dan bid'a ne, ku kaurace mishi. Suka ce ko karatu bai halitta ta ya ku ya wurin shi ba, a kaurace mishi, a gaya ma al'umma haɗarin shi da sharrin shi, kasu ta wurin shi, saboda ɗan bid'a ne yana taguman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ɓoye addini. Ƙarshe Fudail bin Iyad yake cewa man ahabba sahibul bid'ati, duk wanda yake son ɗan bid'a, sai ce azhaballahu nural imana min qalbihi, Allah yana tahiyar da hasken imani a cikin zuciyar shi. Muna fahimta ko? In kaga kana son ɗan bid'a to hasken imani ya ma karamci. Muna fahimta? Ka kira masu installation ka ci wasu haske haske wanda kake buƙata a sama, har in ka ji kana ƙaunar ɗan bid'a, balle ka yi ma'amala da shi. Da yawan malumai, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, su bin ba su Usaimin, suna kallon qata'an ɗan bid'a, musamman wanda ya dage akan bid'a shi, ko arme bai halitta a bashi ba. Suka ce mai bid'a mai dan dama dama ya halitta, wanda bid'a shi ba irin waccan bace, ya halitta a bashi aure da sharadi in ba zai batar da wanda za a adama mishi ba daga hanya. Suka ce kai shi ma a kaurace mai shi yayi alheri. Muna fahimta? Ba a zama da dan bid'a wuri guda. Wani ya ce mala asite, to shi kenan. Ko ba haka nan ba? Muna da sauran lokaci? A? Na san karatun da yau ba zai tambayoyi ba, kenan mu ci gaba da karatu. Ko tunda irin karatun nan da kaji ana gum, to a ta yi a gum in kawai. Kana ga kama an ɗauke ma mutane baki, saboda mi kana shan abubuwan. Ji wani ya ce malam sato shi ƙwarai da gaske, dole ka ji suna tushen ka, saboda mi mun taso ne cikin yan bid'a wanda ake nuna mana girman su sama ga girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake nuna mana girman su sama ga girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadiba misalin bid'a ta maulidi, yadda suka kakaba mana ita yanzu, saboda maulidi ba addini ba ne ba. In ka ɗauka shekara 200 ba yadda ake maulidi ba ɗaya ba ne da na yanzu. In ka komo shekara 100 ba yadda ake maulidi ba ɗaya ba ne da na yanzu. In ka komo shekara 40 baya da yanzu ba daidai ba ne ba. Ko ba haka nan ba?
Ya kai maulidin tun ana yin daga zamne, aka ga daga zaune bayi, ana yi daga tsaye, aka ga daga tsaye bayi, sai an ce sai a yi na zagaye. A shi yasa ana zikiri da zikiri yayi zikiri. Wata ta miƙe ta ce duk masoyin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rungume ta kyauta. Kaji illa bid'a ko wai ɗan izala maƙiya annabi ba zai rungumar ta. Kabiru Gombe ya ce arniya maciya ce ai wuta ba zai rungume ke shiga jahannama. Kware da gaske. To kai Allah ya ce wala taqrabu zina, to ita ce zama ta yi ta ce kowa ya runguma kyauta. Ka sai yana daga cikin falalar ɗariƙan nan mu'amala da matan nan. Shi yasa zaka ga a kware da gaske yana daga cikin falalarsu. Akwai mu'amala da mata ko babu komi. Ko a baka ji wani ya ce ranar maulidi sun yi taɓa-taɓa ko ba haka nan ba, ce kuma babu komi Shehu ya ɗauke haka nan ne. To dama matasan suna son arme, an hana su, kaga ga inda za su zuwa gratuit malam. Kadiba yana daga cikin bid'a ko bid'a babu haramun cakuɗoɗoniya tsakanin maza da mata. A bid'a babu haramun. Kai ka kalli maulidi, Allah ya ce haramun ne mace ta bayyana kwalliyarta ko balle ta bayyana wani abu na jikinta, balle ta zo ta cakuɗi cikin maza. To bayan cakuɗuwa kalli illa bid'a har rawa ake sa su suna yi, kuma wai malamai ke gaban su suna kallo. A kuma ku ce yawar kesar ba daidai suke ba koko
San abin su.
a
Shekar da suka su san dama haramun ne.
ai ko orkestar ya sa harami yake kai kuma.
Ogan nasu ya je ana rawa ya ce na gina.
To ƙwarai da gaske haka Shehu ya je da aka sabke shawaran shi, wai ho ya tsaya yana kallon mata
Gidan rawa.
a gidan rawa, ho yana kallon mata. Wai aka ce Shehu ko ku koma daga ciki, a shi nan bai kallon komai sai manzo Allah. Na kirki.
Wallahi bai ta fara wannan.
Kalla yadda aka rinka tsoratar da mutane Shehu, wallahi mu da idan mu wani Shehu ne a cikin 'yan ɗariƙa, aka ce Shehu ne yanzu haka da ran shi, aka ce Shehu ya hito a gini ya tahi, mu daman ko da hito mun Shehu mu gani ba, sai aka ce mu daman makiya annabi ne, ya za a wai kuma wai Shehu ne ake nuna mu ha, wai ba mu ga Shehu ba mu makiya annabi ne. Kai ji wani filosofi, me ya haɗa annabi da Shehu? Ko ba haka nan ba ne ba? Wai Shehu ake cewa hito da gini, dan ka ce baka gani ba sai a ce kai makiya annabi ne. Abubakar bai taɓa hitawa ba, kai manzo Allah da kanshi bai taɓa hitawa ba, amma ga wani yana hitawa ga gini, ana zawa neman falala. Yanzu shi malam ko da ya je dibawa yake yi, ana Shehu ga can, ya ce ana na haba wata mace mai jiki da ta zo, ya ce malam mace ce mai jiki kuma tana da gaba. Ka san an ce abin nan ya hito, kowa tazuzu ake na mutane a je a gani, cewa ake ga ya can shi ne bai gani ba. Sai ya ja wanda ke take mai baya ce mu tai mu ina ji ba mu da rabon ganin Shehu sai rabon shan nono. Ta zo ta aza musu gabanta tana neman Shehu. Shi ne ce wai bai da rabon ganin Shehu sai dai rabon wannan shan nonon da ya. Amma raɗi sananna abu ne. Nan Disatforta aka ce Shehu ya hito nan circulation sai da aka liƙe wannan hanyar. In ka zo ka ga mutane ya yi kasuwa aka ce wai Shehu ne ya hito. Wani abin kamar batan basira, ka ce wai mai tunani ingantacce ya za a iya faɗa cikin wannan abu.
Addinin Kiristanci kuma su ce jari su ya.
A ai ka san daman akwai partenariya tsakaninsu. Sun ce ai to yanzu mun san ya za su ida da kiristoci ba. Ya ce wani mawaƙin sai ce mai saurare ka saurara, ya ce muha yana yaban Yesu, ya ce Shehu ya ce Yesu ba in zai dawo a cikin Tijaniya zai dawo. Ai Allah ya ce annabi Isa zai dawo ko, to in ya dawo da Tijaniya zai zawa. Haka ya ce addinin mu zan yi in ji wani ambato. Shi yasa to daman Shi kiristanci addini ne wanda ke da kwai raye-raye da kaɗe-kaɗe ko? To shi ma Tijaniya da haka nan ne. Shi yasa suka je suka haɗe ga Yesu ga Inyasi Yesu. Ai kun gan shi ko? Suna rawa ga Yesu ga Inyasi. To yanzu kaddara ga Yesu ga Inyasi, da Yesu da Inyasi darajar su ɗaya ce. Koko? Shi Isa annabin Allah ne, shi wai Inyasi. Kuma a ce wai annabi in zai dawo, wai hanyar Shehu zai bi, ba ma ta manzo Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, kullum ana bayanin haɗarin bid'an nan ya kamata ka gane ba komi ba ake sa a nuna ma sai darajar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma haɗari da ke da kwai cikin musulmi in suka juya baya. Duk wanda ya juya baya ga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya ce wa man yushaqi rasula min ba'da ma tabayyana lahu da sai ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. In ka juya baya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, zaka wahala a duniya. Ba kai ba rayuwa mai daɗi. Yanzu ka kalla irin kayan da shehunai ke sawa, sai na mala Albani ce sai ya rawani bandar bakwai a kan shi, ya ce to ga mini ina ilimi zai shiga. Kalla irin kima-kima rawanin nan da suke yi, ka kawo kwamfule na mutum bakwai ka sa, duk in kana tahiya ka sa wasu mutane baya suna bin ka. A ko manzo Allah ba a mai haka nan, ko ba haka nan ba ne ba? Ina matan da manzo Allah yake ba haƙuri dan ta ya mutu, tace ilaika anni, kai rabu da ni. Manzo Allah ne yake mata magana, tace rabu da ita, ba ta san shi ba ne ba, saboda mi yana shiga irin ta sauran gama garin mutane, shiga ta mutunci. Ba ruwan shi da cewa shi so yake in ka gan shi sai ka gane shi ne. Mu kuma yanzu ha Shehu yana wucewa so yake kowa ya tashi ya tsuguna ya zauna, in yana saman kujera kowa ya zauna ƙasa. Ka san hatta abin nan musulunci bai yarda da shi ba. Hatta tsayuwa in wani ya shigo a tashi tsaye, musulunci bai yarda da shi ba. Waye shi? A haka Ibn Hajji ya kawo a cikin Madkhal nashi. Ƙwarai da gaske, wai a ce wani babba ya shigo kowa ya tashi tsaye, dan me waye shi? Wannan tashin tsaye girmamawa ce wanda Allah bai ce a yi mishi ba. Yanzu wanda bai tashi tsaye ba sai ya ce ya rena shi ko? Ko ba haka nan ba? To ina Allah ya ce a karanta, ina Allah ya ce a ma wannan? Ko manzon Allah ya hana wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma mu kuma yanzu nan masu ilimin mushe soke ya shigo kala sai ilim sun tashi. Wace ma nan girmamawa ce sakare ba kauye.
Yahuda ne suka kama.
Duk Yahudawa ne. Ni har bincike na yi, wai akwai article ne a cikin lakwal wanda ya ce dole in mushe shigo kala sai ilim ya tashi. Aka ce malam babu. Ya aka ake tashi? Ka san turawa suka yi renon mu. Lokacin nan turawa suke koyawa, to su turawa yana daga cikin culture ɗinsu in babba ya zo su tashi. Mun gane? To shine ya bibiye mu har yanzu. To mu kuma addinin babu ruwan shi da wani. A?
Ina ga kawai amma a president an kishi kuma ya shigo ana president kowa ya.
To duka abu ne wanda ya kamata a yi waɗa da shi. Mun taɓa wani taro aka zo aka ce gauna zai zawa kowa ya tashi, na ce wallahi ba ni tashi. Abu da ya sauƙi a kore ni a ce in hita. To a hasko mu mu duka a ce mun tashi shikenan. Ina dalili? Ina za mu tahiya? Kawai a nuna mushi ba addini, ina amfanin ela bai tashi mu sha shigo sai ka juya baya ga tabulo ma gwalo, ina girmamawa? Ko yana hitace an can dan bazan Allah sa ya accident, ina girmamawa take? Ko ba haka nan ba ne ba? Kai mu'amala da su kana shigowa kai sallama, sa amsa sallama sai ƙauna ta shiga da soyayya tsakaninku. Haka manzo Allah ya ce tashi tsaye bai haddasar da komai sai gaba da kiyayya. Shi yasa a yi faɗa da wannan tashi tsayin ba addini ba ne ba. Kuma ku masu addinin ku rinƙa bayyanar da kanku. Ya kamata a samu wani cikakken ɗan boko wanda ya sha boko ya ƙoshi ya fahimci addini. A zo ana taron ne ki tashi tsaye, a ce sai ya tashi, ya ce a constitution yana sa a nuna mai dokar da ta ce in babba ya zo sai ka tashi tsaye.
Ko ba haka nan ba ne? Sai ya nemo masaura inci. Amma ina ce malam shinkawa nan in ta mallakewa ya yi problem. Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi akwai matsala ƙwarai, bid'o'i da shirkoki sun shigo mu. Wannan hanya ce wanda shirka ke shigo ma al'umma. Kwarai da gaske. Da masu kaɗe-kaɗe, manyanmu ya kamata ku san ciwon kanku. Kana gwamna, kana minister, kana director, kana DG, a gayyato ka wuri a sa kiɗi, warin ɗiyanka mata ka sa su gaba kana kallo suna rawa. In abin alheri ne turo ɗiyarka ta zo gaban ka ta yi rawan mana. Ko ba haka nan ba ne ba? Dan ba ka jin kunya haka taɓa mata ka bata hannu, kai kuma ka bar naka gida baka turo su cikin wannan iskancin ba. A? Koko? Ai ba abu ba ne ba mai kyau. Kuma duk wanda ya san ciwon kanshi a duniyance ba addinance ba, bai so ya gafa mun shi cikin wannan hallaka. Ai haka nan masu kallon film, nace in dai abu ne mai kyau, ka ce wa'azi ake ba da mamaku mana ta je ta hito ko da uwa alinu ko zango cikin film. Ai wa'azin da ita tunda alheri ne, koko ko ka ara musu matarka tunda wa'azi ake yi ko diyarka. To duka abubuwa ne wanda suke ba daidai ba, kuma fi sabila manyan mu su ne suka ɗarme ma abubuwan gindi suna ta ci gaba, wanda ba yadda za a yi mu samu sauƙin su in ba mun tashi mun yi faɗa da wannan abubuwan da gaske ba. Shine kowa daga cikin mu ya ji tsoron Allah kuma ya tuna zai haɗuwa da Allah. Ka ɗauka yanzu a ce ɗiyarka ce aka sa gaba an tara mutane ana muta taɓi wai taron miss, inna lillahi wa inna, wannan kahurci ne wa, kahurci ne ma kahin karuwancin ƙwarai da gaske. Uban wa ya zaɓe ta, ita ce ta yi kowa kyau, ku gaya mu, ku kuka yi halitta. Koko shi shigi ne ma Allah, akwai wata na can a ƙauye wallahi ta yi ta kyau, wai wanda ita ce Miss in Niger, wallahi ƙarya ce. Ki da yunwa haka Allah ya isa, ba dole a ce muna da yunwa ba, wai a ɗauko mace mai yunwa wai a ce ita ce Miss in mu. A ladan ma yi ta kyau. A wai kaga wai masu ilimi ne wai sun sa wai su tsa wai haramta muku kallanta. Koko haka ga kenta haramun ne fa. Kuna halittar da abin da Allah ya haramta. To mu yanzu mun kalla saboda tana da hanci, tana da ƙugu, tana da ƙahuwa, tana da gashi, duka har iska kana ta cika kanka da zunubi, ka mutu kai wutar jahannama, ka ba ta not kaza ko daga nan ku idan debu cikin ɗaki. Ai daman ƙarshen mai sa'in kenan sai ida a karuwanci. Wa zai rama masa ta hito? Kai yanzu ba ai free ake ba da ko turo ma maku ta hito, ko turo ɗiyarka ta yi kwankwari in mana. Koko ka san ita gaskiya ba ta da daɗi. Kai ne dai minute. To za mu saurara wa insha Allah kenan. Na san yau babu tambayoyi diya ko? To bismillah.
Tambaya ta farko ce, assalamu alaikum malam. Tambaya ta farko ce, shin musabaka mece ce a addini? Tambaya ta biyu ce, ya musulmi za a yi soyayya ta neman aure?
Shine tambayoyin. Ya ce tambaya ta farko, me hukuncin musabaka a addini? Musabaka ba ta da asali a addini. Muna fahimta ko? Wanda hasali ma hatta daga cikin malamai wanda suke kallon halaccinta suna kallon, na ji wani malami da aka tambaye shi ce shi na kallon da mata halitta sai dai a ce ko ga yara ƙanana wanda ba su balaga ba, wanda ba su san wasu abubuwa ba. Muna fahimta? Ya ce don kaɗan daga cikin haɗarinta shine yanzu ni in aka kama ni pot biyu ko ina fatan wannan ya yi pot uku, ko ba haka nan ba ne, dai in zamani ne fireme. To alƙur'ani ne wa. A yanzu fi sabilillah mun zo musabaka in ji an kama ni pot ɗaya, kai ba fatan zani kai ko bakwai ba.
Koko dan mu samu tazara mai kwari tsakaninmu. To musabaka ba addini ba ne ba, ko ba gaskiya ba? Shi yasa zaka ga da yake ana samun abubuwan da ake sa baka a ciki. Allah sa kai bahaushe ne. Ana samun abubuwan da ake sa a baka a wurin musabaka, ko ba haka nan ba? Ba wai shi ba ne hanya, wanda yana daga cikin hanyar da hatta karatu ya lalace, an koma karatun addini an bari shi saboda Allah. Mun gane? A na farko dai so kake a ce kana da diplom kaza a cikin addini, a ce kana da lisans ko master ko doctor ne kai. To yanzu sai ya kai an bar kallon kimar ilimin, ana kallon kimar takardai. Mun gane? Haka in ka zo wurin wannan su kuma da suke musabuka, yasu yasu, ka je ka kalla ya suke yi ma alƙur'ani. Meye manufar saukarwa alƙur'ani? Za mu zo mu ji. Yace anzalallahu alqur'an linu'mina bihi ko wa na'mal wa naqra'u wa na'mal bihi. Allah ya saukar da alƙur'ani kawai dan a yi imani da shi, dan a karanta shi, dan a yi aiki da shi. Muna fahimta ko? Da haka musabuka gaskiya ba ta cikin shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da wasu suna kallon halaccinta, amma ana ta su kawo dalili sai dai su yi ta tawili. Eh, kaga yin akwai dalila ai ba na abu ne ba, sai mutane su haɗa ko. Amma dai na daga cikin illarta ta zahiri shine riya. Zaka zawa kai ta karatu, kai yanzu karatu nan da kake ba da Allah ba kake, fuwan kake nema ka sha, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma kana fatan wannan abokin takarar ta kai faɗi dan kai ka kai labari. Ka taɓa ganin mai musabaka da zo ci a shi ya yahe wancan ya tayi gaba? Sai tambaya ta gaba, ya kamata mutum ya yi nema aure a shari'a? Ya tashi auren. Na farko shine, wannan tambaya ce mai tsawo gaskiya. Hanya ta farko shine matakar kaga wanda kake so, zaka je ka yi istikhara ne, ka nemi zaɓin Allah. Kahin ka je ka nemi magabacinta ma, ko kahin ka je ka ce kana son ta, har in alheri ce gare ka, ka nemi zaɓin Allah, Allah ya sauwaƙe maka ita kuma ya baka ita. Muna fahimta? A ba malai. Sai ya amshi ni mai ranta, sai ya gama diragenta. Ya Allah ya sa ita ta yi diragen nan shahara son ta da gaske, to sai a hara magana tsakani da Allah, ko ba haka ba? To bayan istikhara sannan ka je ka nemi waliyinta, ka ce kana neman izini ka zo ka ga wanci, har in ba sun yarda da kai kuma ba su yi mata, ba su haɗa ta da wani ba. Dan za a iya yiwa ka ganta ita har haɗa ta da wani kai ba ka sani ba. Kuma in kai kama waliyan nata, ai sai so in yarda da kai ne za su haɗa ka da ita ko? To sannan ita in ta zo, sannan kai uwayen su ma za su nemi zaɓin Allah, har in kai alheri ne a gare su, ga ɗiyarsu, haka ita ma za ta nemi zaɓin Allah. Ba daga ka zo ba ta ce a tana son ka tunda ka yi tanki, ko ba haka nan ba, irin na Donald Trump ka saki katon ciki. Ko sai ta nemi zaɓin Allah, har in alheri ne cikin nan ba shari ba ne gare ta. Allah ya ba ta kai yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To kaga in ka wannan hanya kadai shikenan, sai a zo an ba izini ka zo ka ganta, ka ganta a tattauna, in mata ki ya kai na arme shikenan sai a zo a yi arme, ba a yi ta wasu hayaniya da sauransu ba. Bayan ta zo gida sai a zo a yi walima kuma in akwai hali. Wallahu ta'ala ala wa alam. Shikenan ko?
Mai tambaya na gaba ya ce adadin salati na manzon Allah alaihi,
Sallallahu alaihi wa sallam. A?
Ya ce adadin da ake wa annabi salati cikin wuni.
Adadin da ake ma annabi salati cikin yini ya zo yana daga cikin addu'o'in sahi da marece ko? Nawa nawa? Goma goma. To bayan wannan kuma za ka iya yi kai ta yi ba adadi, kamar yadda manzo Allah ya ce ku yawaita mini salati. Muna fahimta?
Haka kamar gaisuwa irin wanda ake masarakai kama ita kuma
Ya ce ake durƙusawa ko?
irin wanda hakan ko har cikin takalmi.
Miye hukuncin gaisuwar da ake yi masarakai in aka je a zube a durƙusa? Haramun ne a musulunci. Kuma sarakai ba kun ce ku sarakunan musulunci ba ne ba, to wannan ba musulunci ba ne ba. Mun taɓa zuwa fada wani sarki. Eh, ko da muka tahi sarki ya ce mu wuce. To daman ko da ka gan mu da ɗagaggunan wandunan mu da gemunan mu, dogari tsawa za ka mu mutum waye kai ko sarkin zai muna tsawa. Muka zo aka ce mu zamna, ba mu ma gaida shi ba sai dan me za mu durƙusa mu gaida ka, waye kai? Sallama kawai za mu ma, in ka ga dama ka amsa, in ma baka amsa ba mu hasa buƙatar tamu ma mu tahiyyar mu. Ai ba dole ba ne ba, ko ba haka nan ba ne? Kawai ba wani durƙuso da ake an je gaban sarki a duka, Allah baka masara, Allah baka kaza, ka hito kana wayan sarkin da iska ne. Kaga ni yaudara ce, wannan ba daidai ba ne.
Dangane da cakuɗu na tsakanin mata da maza, to kamar kaɗin wa'azin ƙasa da ƙasa da ake shi ma yake mata da maza.
Ba wa'azin ƙasa ba, ko wa'azin duniya ne, musulunci ya hana cakuɗuɗuniya tsakanin mata da ko a masallacin juma'a, ba wa'azin ƙasa ba da ƙungiyar izala ta sa, ko a masallaci ba a yarda cakuɗe ɗaya ne mata da maza ba. Ƙarshe kenan ko? Alaikum salam.
Ne inda ɗan bid'a a cikin al'umma.
Dan bid'a misalin su, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce misalin malami wanda ya sauka daga saman kan hanya, ko kamar misalin mi zaki ne da ya kwanikai bai ci abinci ba yake shan yiwa, in ya shigo ya za yi? Banna za yi. Dan bid'a yana da haɗari, masifa ce a cikin al'umma, musamman wanda ya dage akan bid'a shi kuma yake kiran mutane akan wannan bid'a. Muna fahimta ko? A kenan ƴan uwa mu nisanci kanmu daga bid'a. Mun yi bayanin haɗarin da ke da kwai bid'a, haɗarinta cikin al'umma. To kaga haɗarinta cikin al'umma ai ƙarshe dai yana komawa ga mai yin bid'a ne.
Zai za ka barranta ne daga ɗan bid'a a matsayin shi na ɗan bid'a ko ne? Za ka yanke duka alaƙa ka tsakanin ka da shi ne gaba ɗaya, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da shi.
Zaka To dama akwai wata alaƙa ne tsakaninka da shi. Kai ka yarda manzo Allah ya cika addini, ka yarda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. To shi kuma bai yarda ba da wannan ayi, ko da gabaki yana gani amma a aikace bai yarda ba. Muna fahimta? In ma ya dage kan wannan zai iya hita daga musulunci. Muna fahimta?
Amma wannan aƙida ta alwala wal bara kamar yadda ta faru akan wanda ba musulmi ba, shi ma za ta hau kan shi?
Yau shine aha. Kan za ta hawan kan dan bid'a, amma wanda bid'a shi ta kai matakin kahurci. Ka gane? Kamar yanzu misali mai riƙe carbi, ai dan bid'a ne, bid'a ce yake yi, amma ba ɗaya ba take da mai bid'a cewa salatul fati ta yi alqur'ani, ba ɗaya ba take da ɗan bid'a da ke cewa yi da carbi yayi da hannu. Kaga duk wanda ya ce haka ɗan iska ne cikakken shi. In ya ce yi carbi yayi da hannu ɗan iska ne. Mai dama dama sai ce na yarda yi da hannu shi manzo Allah ya zo da shi, ina dai ne da carbi saboda in samu sauƙi. To yanzu kaga wannan san rai yake bi da fatawar shedan kawai. Ka gane? Amma yanzu wanda ya kudurce ma a ran shi cewa salatul fati ta yi alqur'ani, kaga da yan kadariya wanda yan bid'a ne a cikin musulunci wanda suke kallon manzo Allah bai san me za a yi goba, da masu bid'a na khalqul qur'an cewa alqur'ani menene? Alqur'ani halitta Allah ne ba magana Allah ba. Ka gane? Kaga duka wannan bid'o'i ne na kahurci wanda zaka baranta daga su. Yanzu wannan ƴan ƙalaƙato suna da a wasu musulunci wata ƙungiya ce ta bata a cikin musulunci, ko ba hakan ba? Kaga zaka yi baranta da su, ko ba haka nan ba ne ba? To amma kenan ba irin ɗaya ba ke da ɗan bid'a wancan mai addu'a bakwai mai addu'a 40, wataƙila shi jahili ma ne. Shi yasa malumai suka ce ga yadda za a mu'amala da shi, kyautatawa da wa'azi ya gane. To in ya dage akan bid'a sai a tsoratar da mutane daga shi, ku nisance shi, ɗan bid'a ne. Ka gane? Wallahu ta'ala ala wa alam.
Ba ta da.
Iyayen wanda suka gabata.
To.
Wanda sun kasance a cikin wasu bidiyoyi har suka mutu suna yi.
Eh. Eh.
To menene kama wanga hukuncin su ne?
Hukuncin su. Wai mai hukuncin uwaye wanda sun kasance cikin wasu bidiyoyi har suka mutu? Tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Shikenan. Al'umma ne wanda suka wuce, hukuncin su yana wurin Allah. Wasun su ma an jahilce su ne da yaudara, ba su san wannan gaskiya abun ba. Ba haka nan ba ne ba. To kaga yanzu wannan ai ba za ka ba su hukuncin cewa su mabata ne, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza. Tsakaninka da su shine kawai addu'a. Amma in ka taso gidanku babanku kana da tarihin cikakken boka ne, kaga ai wannan shikenan, shi an san ina zaya. Amma an ce babanku yana riƙe carbi, babanku yana zanen suna, yana kaza, duka wannan abu ne wanda mu nan mun riga mun taso cikin wannan fitina. Hatta cikin malamai magabata akwai wanda sun taso cikin irin wannan fitintunin daban-daban, kuma sun ma yi rubutu kan halaccin su. Kaga in ka zo sai da ka yi musu addu'a Allah ji kansu, saboda abin da ya bayyana musu kenan na gaskiya. Allah ya sa ka fahimta.
Kama a wannan lokacin ne kamata mutum ya yanke sahur, saboda kama a wannan lokacin suna aiki har yanzu cewa sai sun ga lokacin da salatu ya yi.
Wai lokacin da ya kamata mutum ya tsaye da sahur, bakin da alfijir yake to kawai.
Yanzu wasu suna ta ikirarin kuma ana a salatu kamar kiran sallah.
A'a, wannan rabu da su, sai su koyi karatu kawai. Wa ya gaya ma azumin dole ne ba ka je ka nemi ilimi. Imamu Shafi ya ce duk wani aikin nafila neman ilimi yana gaba da shi. Kaga mutum ya zo yana ta sallar nafila, bai iya rukuyi, bai iya sujada bai bi kake yi? Sha sha sha. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka tai ka koyi ilimi, ka san ya zaka bauta ma Allah cikin ilimi. To za mu saurara.
A wani mutum ne kamar cikin shagon lokacin sallah ya yi an tara shi sallah bai tashi. Sai an dawo kuma ba for example sallah asuba, sai an dawo kuma tun rana mutum ya tashi. An ce mai bai sallah bai ce a shi ya sallah. Kuma sun ce mai sallah bai sallah.
Ɗan iska ne wannan.
To ya sami da wani malamin ka ci abin tare shi ko ne kawai ne a raba alaƙa da shi kawai.
Gaskiya wanga akwai shagantaka cikin lamarin shi. Na daga cikin hanyoyin da za ku maganin shi. Sai in ya ce ya sallah sai ka ce ai cikin sallar ba ka tashi ka da asuba, eh ya tashi ya tashi. Ai ka amshi kuɗi na ko ba kuɗi na miƙa ma ce ka ajiye mini ba. Ku yi targima ka ce sai ya baka kuɗi. Sai ce a'a. Shi bai tashi ba. Eh, amma kuma wannan sai a rinka keɓance shi daga cikin mutane. A rinka mai nasiha da gargaɗi, wani wallahi baka tashi ba, ka ji tsoron Allah, kaza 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 kaza. Wataƙila sai ya gane, amma in dai ana rigima da shi in kuka yi sa sallama sai ya bari baki ɗaya. Kina a tura mutane su mai wa'azi, amma ka a tura adalawa ko ba haka nan ba. In ba kul ka kuskura ba kai sallar nan ba, in za ka shiga su ta mai. A nemi masu ɗan kalmomi masu daɗi ko ba haka nan ba. Wannan Hausa ta su akwai ladabi.
Ya
A ƙarshe ne ko? Yawo kaji ko? To za mu so.
Wannan bai tashi ba asuba lokacin sanyi mai safe shi kuma har yanzu alaƙa shi.
Sai wai wanda aka ma nasiha, mutumin da ke ƙin cika sallah, wannan ana ƙaurace mishi ta dalilin wannan saɓan da yake yi, saboda wata fitina za ta iya zauwa, saboda yadda kake mu'amala da shi ta haɗa ku baki ɗaya ta bugi. Wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ku kiyayi fitina wadda in ta zo ba za ta barin wanda suka jawo ta kaɗai ba. Kamar yanzu zaman nan da ake, in kuna kallo ana ɓanna ba a ɗauki matakin barin ta ba ko Allah kiyaye wani bala'i zai iya zawa ya haɗa duka. Kun gane? Musamman zaman nan da ake zaka ga kuna goyon ɓanna dan naku yayi ta, kuma kun san abin ba daidai ba ne ba. Ko? To in bala'i ya zo har da kai, Musamman kai da ka goyi bayanta, zaka samun kaso na zunubi ko bala'i bai zo ba. Ko ba haka nan ba? A waye an taba abokinku yana shan wiwi ko yana shan shisha ko an kama shi da wani abu, sai ku ce kun baranta da shi kawai. Yanzu in kana goyon bayan ta'addanci kenan. To yanzu in kana kallon demokrasi ta baka dama, Allah da ya halicce ka bai baka dama wannan ba. Ko ba haka nan ba ne? In kana kallon constitution na liyasan ya ce kai, constitution na Allah ya haramta, sai ka zaɓa. In bautar liyasan kake, in bautar Allah kake. Allah ya sa mu cika da imani. Abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yahe mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah muna roƙonka ka ɗaga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe bid'a kuma ka shirya da masu yinta. Ya Allah muna roƙonka ka kashe mu muna musulmi, ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka shirye da mu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah ka tsare mu daga munahici da riya. Ya Allah muna roƙonka duk ibadar da muke ka ba mu iko mu yi dan kai. Ya Allah ka raba mu da ibada dan wasu su yaba muna ko dan wasu su gani mun iya ko dan wasu su ji daɗi. Allah muna roƙonka ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a iyalanmu. Dukkan muna da matsaloli daban-daban, muna da buƙatoci daban-daban. Allah ka san mu, ka san matsalolin, ya Allah ka yaye mana. Allah ka ji kan uwayenmu wanda suka rasu da malamanmu. Allah wanda suke rayu kuma ka sa su cika da imani, ka raba su da kumiya duniya da lahira. Ya Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.